بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masoya ƴaƴan gidansa da sahabbai wanda muka taru gurin nan dan nuna wa Allah mun gode bai wanda ya mana ta samuwar manzon Allah. Ina karanta muku sallar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musamman wannan samari masu albarka a bisa jagorancin Muhammadu Hafiz da jagorancin shi ma 'yan uwansa yayyansa, muna karanta muku duka sallaman musulunci, maza da mata, yara da manya. 'Yan uwa, soyayyar manzo Allah ta ɗau zafi, yanzu duniya ita ake yayi. Yadda muka sha tsangwama shekara 40 da wani abu mu tattauna kan maulidin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maulidinsa da rayuwarsa ya take, aka riƙa ba kyau ba kyau. Yau masu cewa ba kyau su suke cewa da kyau, sun ruguza kansu da kansu. To dama ba abun mamaki ba ne, manzo Allah yana cewa la yazalu ahlul garbi zahirina alal haqqi man la yadurruhum man khalafahum. Mutanen Magarib ba za su gushe ba ababen taimako kan gaskiya, wanda duk ya saba musu ba zai cuce su ba. Saboda haka Nana ƙasa guda ce take ɗaukan nauyin ruguza kar ai maulidi, tana kashe sama da dala biliyan 60 a ƙasashen duniya a rarraba kan ruguzawa, amma yanzu sun dawo da kansu suna yin maulidin. Ashe gaskiya ita take jifan ƙarya ta ruguje. Na ƙasubu bil haqqi alal batil faid maguhu fa iza huwa zahiq. Abin da yasa 'yan uwa yanzu zamiya ta kai muƙiyan maulidi su suke cewa maulidi, suke kafa hujjojinsu da bakin malamansu cewar maulidin annabi Muhammadu gaskiya ne, kuma an yi Allah zai ba da lada da kyakkyawan niyya. Tsofaffin kurmi ko kunya ba sa ji, kana da gemu fari, ga tsufa ya zo ma, ka kusa mutuwa, ka shekara 40 kana faɗa da abu, kuma yanzu ka zo ka yabe shi. Wannan abin takaici da kunya yan uwa. To ku tara hankalin kun ɗora ku kan wani abu. Yan uwa, mu da kuke kallo wata al'umma ce masu girman da Allah ya zaɓe mu ɗora mana girma. An san ɗorin girman? Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirya ma bayi ɗaukaka da daraja da tsantsan baiwarsa ba tare da sun yi wani abu ba. Misali, Allah ya yabi mutane mutanen kirki wanda shi ya ba su dama ta yin kirkin kuma ya ɗaga su ya yabe su. Yana daga ciki ‘yan uwa wasu mutane da Allah ya yi wa alkawarin alkhairi da za su samu a lahira a zaman ƙarshe. Allah azza wa jalla ya ce ya tanadi alkhairi kaza da mata kaza da kaza da kaza da kaza a aljanna ga wasu jama'a wanda suke ashabul yamin. Suwaye ashabul yamin? Rabbul izzati ya gaya mana sullatun minal awwalina wa sullatun minal akhirin. Da aya ta sauka manzo Allah ya ce alhamdulillah kiltar sullatan min ummati. Wannan jama'ar guda biyu, sulla ta farko da sulla ta ƙarshe da al'ummata ne. To sulla ta farko sabon annabi Muhammad ne, su aka bashi 100,000 da 20,000 da 4,000. Sulla na ƙarshe wallahi mu ne. Sulla na ƙarshe mu ne. Ma'anar sulla jama'a masu yawa wanda aka keɓance su da basu abin da Allah ya faɗa cikin wannan sura, suratul waqi'a. To ko ba komai, sulla farko annabi ya tsoratar da su zuwan mu. Manzo Allah ya rantse ya ce la yadrikanna Almasihu min hadhihi al-ummati aqwaman innahum lam yuslukum aw khairun minkum. Wallahi ji annabi ya rantse.
Yace Isa in ya tashi dawowa duniya, Masihu, zai riski wasu mutane masu girma gurin Allah, darajarsu da girmansu gun Allah. Annabi ya ce wallahi kamar ku suke, ko ma sun fi ku. Saboda hakan Nana wannan mutane da manzo Allah ya faɗa alayhi salatu wasalam ya zarce da faɗarsu cewa lokacin da za su zo za su riƙe addini irin yadda annabin yake da sahabbansa. A lokacin riƙe addini yakan zama kamar riƙo da garwashin wuta. To amma wanda ya dage ya ci gaba da aiki kan wannan, za a ba shi ladan mutum 50. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mutum 50, mutum 50 daga cikin mu ko mutum 50 daga cikin su? Yace bal minkum, ladan mutum 50 daga cikin ku. To wannan abun, yan uwa, ya kai wata irin tashrifi ne wanda dole maganar haka take, kuma Allah ya fito da abin. To ko ba komai, ka tsaya tsai kai nazari ka ga mu wannan mutanen da muke tafiya ɗa'ifa wanda Sidina Shehu Ibrahim yake jan mu, duk waliyi da ka sani akwai ƙarfin idraki da Allah yake bashi gwargwadon matsayinsa. To mu da Allah ya kawo mu ƙarshen zamani, sai ya haɗa mu da wata nasama mai ɗumbin albarka, shine shugaban wa'annan al'ummar sullatu min al-akhirin. Da Shehu Ibrahim ya duba rayuwa ya ga wai me ya kamata ya haɗa mutane duk juyawa duk lalacewa sai sun wanye da duniya lafiya, sai ya haɗa mu da ɗabi'u ƙwaya biyu. Bayan kafa sauran dukkan aiki musamman arkanul Islam, to sai ya ɗora mu kan ɗabi'a ƙwaya biyu, wanda idan kuka tara hankalinku wayannan ɗabi'un ƙwaya biyu manzo Allah a kansu yake, sahabbai a kansu suke. Manzo Allah ya tsoratar da sahabbai wasu mutane da za su zo. Addinin nan nasa ya faɗa ya ce wata rana al'ummarsa wanda suka yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, annabi ya gaya sahabbai cewa za su kasu kaso 73, yace kaso 72 wuta za su tafi, ɗaya ne za su shiga aljanna. A'a, kaso 72 wuta za su tafi, ɗaya ne za su shiga aljanna. Wai misalin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna kamar a ce al'ummarsa wanda suka yadda da shi mutum miliyan 73 ne. Yace to 72 za su shiga wuta, miliyan 1 ne za su shiga aljanna. Abun tsoro wajen duk mutumin da yake wajen nan, da Allah wannan ƙwaya ɗayan kana cikin su ko baka cikin su? Dole za ka yi wannan tunanin. Manzo Allah ya faɗa tabbas an yi haka. Ashe lokacin mu ne Allah zai kasa wannan al'ummar. Yanzu al'ummar manzo Allah ta zama haka. An kasa mu nan wayanda suka fi shara a wajen mu kala huɗu ne. Na farko ƙungiyar Wahabiyawa, kaso ne wanda babu kokwanto cikin wayannan, in baka daina ta ba wallahi tallahi sai ka shiga wuta. Me yasa? Tambayar kenan da za ka yi. Saboda ka'idar tafiyar da manzo Allah ya ajiye ma baka santa ba balle ka bi. Mu nan sun canja mata suna ita wahabiyancin, asalin su su ne ainihin khawarij. To suna yin wasu abubuwa wanda suka kankame suka ce ma su suke kan addinin Allah. Shi yasa manzo Allah da ya tashi bayyana mana su, wallahi ko su wata rana malamin su yana karatu, sai aka zo aka karanta wannan hadisin na Bukhari, sai wani almajirin sai ya ce kai ustazu, anya wannan hadisin annabi ba da mu yake ba? Saboda ya ji siffar ta hau kansa tsarab. Sai ya ce kai Allah ba da mu yake ba, wasu mutane a Yoba wallahi da su yake. Ka ji tsiya ko wai wasu mutane a Yoba da su yake? Bara ku ji matanin hadisin. Manzo Allah ya faɗa hadisin Bukhari ya ce sayakhruju fi akhir zamani unasun ahdasul asnan sufaha'ul ahlam yamruquna min ad-din muruqa sam min ar-ramiyati yaqtuluna ahlal islam wa yad'una ahlal awsan yaqra'una al-qur'ana la yujawizu hanajirahum wa yaquluna min qawli khairil bariyya. A ji wannan sifofin da annabi ya sifanta su. Annabi ne ya rantse ya ce da sannu wasu mutane za su fito a ƙarshen zamani, duk inda ka gansu masu ƙananan shekaru, ba tsoho cikin su sai tsohon kurmi. Ahdasul asnan, sufaha'ul ahlam, masu wautar tunani, mummunan tunani, wauta ta tunani. Ka zo da magana ba ta shafi addini ba ka ce haka, ka zo ga gaskiya tsaba ka ce ƙarya ce. Ko in ba ku misali guda biyu ko uku. A nan ƙasar irin wayannan masu ra'ayin suka ce a zauna ana la ilaha illallah bid'a ne. A nan ƙasar na ji malamin su wanda ya fi kowanne shahara ya ce ka ce la ilaha illallah ko miliyan ba lada. Ni da kunna na ji ina da shi ma a ƙasar, irin tsohon ƙasar ina da shi. Dan neman martani ran da ya faɗa ba a daɗe ba, shekara 10 sha wajen takwas kenan ne masa martani kan wannan. Ƴan uwa ya ce wai a ce la ilaha illallah ko miliyan, to me hujjarka? Sai ya ce ai la ilaha illallah san ma ba jumla ba ce, kalma ce.
Wai ba jumla ba ce, kalma ce. Shi yasa an yi wa Allah ita ba lada. To wannan kalmar faɗar ta ridda ne, fita daga musulunci ne. Yadda da ita ba sai kai magana ba, ka fita daga musulunci. Kuma ni na ga wanda yadda da ita, dan da wani yaro da muka zauna mai kuɗi ne babban sosai, yaron ya ƙarfi. Wani uban gidansa na farko yake cewa akram kallah, ka ji wani kaza kaza kaza, yace amma za mu haɗu da Allah ka yi masa wa'azi. Na ce to. Sai da na yi wa'azi na ƙare, sai ya ce malam wani, wallahi tallahi duk abin da kake faɗa ba gaskiya bane. Sai na ce ka ji na kawo zancen wani malami, alƙur'ani da hadisi nake faɗa. Yace naka dai ba gaskiya bane. Sai na ce don Allah dakata alai baban gida, na san dai so kake ka wanye da duniya lafiya. Yace eh. Na ce kuma ƙoƙari kake ka gane gaskiya. Yace eh. Na ce to Ubangiji ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sai ce eh, an faɗa haka. Sai na ce to abin da nake so da kai, ka riƙe ibadar da in ka riƙe ta Allah ba zai bari ka ɓata ba, musamman la ilaha illallah. Sai ce wallahi ba zan yi la ilaha illallah ba. Na ce to Allah sa in ka zo mutuwa kakka yi ta. Yace amin. Kaga ya yarda da maganar malamin nasa. Wallahi tallahi haka muka yi. Wai Allah sa in ya zo kai ya faɗe ta, yace amin. Kaga ya yarda da maganar malamin sa. To wannan maganar faɗar ta ridda ne, yadda da ita ridda ne, ko ba a yi magana ba. Kaga su fa'ul ahlam. Yan uwa, ku tuno la ilaha illallah. Manzo Allah da Allah ya aiko shi da ita ya aiko shi, sai da aka shekara 7 ba sallah. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, zauna kawai kai kwanciyar ka, sigiya ma ba a ce kakka sha ba, duk tsiya ce a komai ma. Sai da aka shekara 7 sannan aka yi Isra'i da shi, aka ba shi sallah. Ba haka aka yi ba? Zakka, azumi, hajji, sai da aka koma Madina aka bayar da su. Da la ilaha illallah ita kadai ce addini. Lokacin da su Abu Hurai, Abu Zarr al-Ghifari suka shiga musulunci, ita kadai suka faɗa. Da yazo ya ce san manzo Allah ya ji labarin sa, izo Makka. Ina zuwa ita da shi, yace me kai? Sai ce ni rasulullahi ne, ni nabiyullahi ne. Yace me ma'anar nabiyullahi? Yace ni wanda Allah yake gaya mun zance in shiryar da mutane da ita. Sai ce ya ƙara bayani. Manzo Allah ya masa cikakken bayani. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sai manzo Allah ya ce to wannan kalma ka riƙe ta, ka koma garin ku, ba za ka iya yin ta a nan ba, in ka yi ta to za a halaka ka. La ilaha illallah ba. Ya ce wa kafirci ma ne a ko ina, balle yadda da Allah, wallahi sai na faɗa. Ya rantse. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan. Sai ya hau Jabal Sabir ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wallahi da suka sako da shi suka dinga dukansa, sai da suka kusa kashe shi, Abbas ya fada kansa. Ya ce ba ku da hankali, Banul Gifar da suke da nacin fada, wallahi in kuka kashe musu shi kun daina zuwa fataucin Sham. Ka san ko mutan Makka ba sa yin noma, saboda hakan nan dole suka ƙyale shi, ya tashi ya koma. Sai da manzo Allah ya yi hijira Madina sannan ya bi shi. Ƴan uwa, la ilaha illa ita ce musulunci. Duk abin da kai wa Allah in dai da la ilaha illallah ba fasa yadda kai, wallahi sai ka shiga aljanna, ko za ka shiga wutarka da kuna lokacin da aka ga dama. Ko ba haka bane? Amma mutanen nan saboda wannan tunani suka faɗi wannan, suka zo suka sa irin durƙusa aka gaida iyaye aka ce shirka ne. Duk wanda ya durƙusa ya gaida iyayensa shirka ne. Aka zo aka ce kai ka ce Allah yi mun abu saboda Annabi Muhammadu ma kafirci ne, shirka ne. Sai ba da aka faɗi wannan, har yau da gyauran haka ba su gama faɗa ba, har yanzu suna nan. Wannan wauta ce. Me addinin musulunci? Idan ka ce Allah yi mun abu saboda Annabi Muhammadu shirka ne, ba tsanantuwa da shi kenan ba. To idan kiyama ta tashi kowa sai ya zama mushriki, domin dan wuta ma ba zai shiga wuta ba sai Annabi Muhammadu ya sa baki sannan Allah zai bari ya shiga. Kuma bi ake dalla dalla matattakalar tsanin. A zo wajen Sidina Adam a nema Adam ya ce ba zai iya ba, a je wajen Nuhu ya shiryar, a je wajen Nuhu ya ce a tafi wajen Annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman, a zo wajen sa ya ce a tafi wajen Musa, a je wajen sa ya ce a tafi wajen Isa. Ana zuwa Isa ya ce ku wuce kawai, mai abun Muhammadu Rasulullahi ne. Ba tun mu ma mun san shine mai yi ba. Rabbul izzati ina wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Amma mutanen nan a yanzu ma akwai wanda ba zai ce wai ai mar abu saboda Annabi ba. To mu je lahira. Allah sa abu saka horon juma'a man bello, ko baka shirya ba? Yan uwa, ku je ku ga abin da Annabi Muhammad yake mala, ku ga isar manzon Allah. Saboda haka wannan na sama mai dimbin albarka, irin waɗannan firaku da suka fito, Annabi ba mu labari su fa'ul ahlam. Annabi ce za ku ga suna fita daga addinin musulunci kamar yadda kibiya take fita daga abin harbawa. In ka ɗame baka kasa kibiya ya take fita? Zaran za ta labu amratu hammalatu la fiji da hablum min masadi.
Ba haka aka yi ba? To wallahi tallahi kowa kake in ka taba na Muhammadu take Allah zai aiko. Shi yasa Malam Audu aka turo so yan san nazi'ati garka suka zo daga lahira da bindigar lahira suka buɗe mai gwamnati ta ce a nemo su. Ran da ya faɗa aka kashe shi da daddare muka yi maulidi, dan ina Katsina aka kashe shi, aka kwankwasan ƙofa aka ce aran ma ce akar mukalla an kashe malam wane. Na ce yawa su waye? Sai ce ai ba a san ko su waye. Na ce shikenan ruwa ta sha, wallahi har abada ba za a san ko su waye ba. Na ce ku ɗauko mota mun fasa bacci, ku tashi mu tafi Kano. Muka dawo Kano, shine kashe gari na faɗi wannan a wajen maulidi. Na ce ni na san waɗanda suka kashe shi.